Assalamu alaikum my lovely followers. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Insha Allahu yanzu zan zo in sayi wato wannan coin ɗin Magma a gaban idanunku domin in saye shi. So na turo smart chain ɗina zuwa Trust Wallet, shine BNB, wanda kowa ya riga ya sani. So abin da zai faru shine yanzu zan zo in siya, na turo $20, zan zo in siya na kaman $15 US, sai mu gani. Muga nawa zai abin a $15 US zan siya yanzu. Shine zan je wajen trade, sai in je exchange. Wanda na faɗa muku, idan kuka je wajen trade kuka je exchange, direct zai ɗauke ku zuwa Trust Wallet. Za ku sai ku danna connect, kun gane? Bayan kun danna connect ɗin kamar haka, kun gani zai kawo muku kamar Magma ɗaya, ka zo ka danna understand, sai ka importing wannan wallet ɗin. So bayan ka yi haka, nawa ne zai bamu equivalent to $15 US? Zai kama kusan 0.0496. Sai ka bashi a haka. Idan ka zo ka danna, kun gani zai ba mu wato 10,329, abin da zai ba mu worth of Magma kenan. So wanda na faɗa muku yanayin shi yana da Magma ɗin yana da kyau sosai da sosai. 10,200. To sai ka zo ka danna wannan ɗin nan. Kar ku manta wannan slippage ina yayi yawa a inda yake, saboda a haka ina ganin shi yana zuwa wajen a nawa ne? Kusan 15 yake, 20 yake nuna min slippage na. Zan zo in yi reducing ɗin shi a nan wajajen. So kun gani daga 20 zan mai da shi 1%. Idan na so zan mai da shi kamar 1% ɗin nan da na mai da shi haka, sai in danna. Kun gani nan wajajen yanzu ya koma wato ana 1% abin da ke ƙasan nan, sai in zo in danna swap. Na san mutane da dama suna samun mistake wajen yin swapping ɗin coin, musamman ma a haka kamar yadda na ɗin za ku ga cewa ba ko da yaushe ba ne zai tafi zuwa yin wannan wato abun nan. Kun gani irin wannan problem da ake samu kenan. So abin da za ka yi a nan shine za ka zo 10.2 sai ka mai da shi kamar 1 haka ko. So kun ga dai kun ɗan taɓa dai abin dai ko yaya ne, sai ka zo ka danna swap. To zai tafi da kai, kun gane? Kun ga kamar yadda ya haka ɗin nan, to haka zai nuna ma. So nan kun gani, kun ga value ɗin abin da na ce zan yi swapping ɗin shi. Sorry, I cancel ɗin abin ma, bari na koma. Sorry. Akwai abin da nake so nuna muku, kun gani max total sai ya ba mu wato $15 US, wanda ya zama abin nan, sai ne approve ɗin shi, sai ka zo ka sa password ɗin da yake wato Trust Wallet ɗinka. Bayan ka sa, sai ka bar shi ya ɗan daɗe ya ɗan jima kamar yadda kuke gani na yi a haka. So insha Allah a gaban idon ku yanzu zan sayi wannan Magma ɗin, wanda zan je in nuna muku kuma total abin da nake da shi na wato wannan Magma ɗin. In dai transaction yayi successful, zan nuna muku ku ga. Ehen, gashi nan na samu, kun ga receipt cewa sun bani 10,300, wanda na san cewa maybe shi ne ya zama 22,206 and 24, wanda idan na koma nan cikin wallet ɗina, na koma nan, zan dawo nan ƙasa, zan je in shigar da ku zuwa inda wato shi wannan Magma ɗin yake. Kun ga wannan smart chain wannan ɗin, so zan je in fito da wato shi wannan Magma ɗin domin ku gani. Ina ganin kamar na yi adding ɗin shi ma ban yi ba adding ɗin ba. Magma. Ok, sai ka zo ka mai adding custom ɗin shi domin ya fito, but ni ba wai sai na je na yi wannan abun ba, ban da matsala da shi. Already na san dai ina da shi a cikin wannan ɗin shi. Amma in kuna so ku yi adding custom ɗin shi, it's simple. In kana so ka je ka yi adding Magma custom ɗin, zan nuna muku inda za ku yi shi insha Allahu a yanzu, domin wasu san yadda ake ana amfani da shi wato wannan Magma ɗin. So abin da zan yi shine zan je in ɗauko contract address ɗin. Idan kana so ka yi adding custom ɗin, kun gani a nan. Yanzu yanzun nan na cire kuɗin. Yanzu a nan ina da 10,000, sannan kuma can ina da 20 something thousand. So kun ga aka haɗa jimillar shi ina da 40 something thousand. Yanzu in na zo na danna wajen plus ɗin nan, kun gani nan ina da nawa ya sa muku 22,624. So haka abin da nake da shi kenan a cikin wallet ina na wato wannan Magma ɗin. Abin da na siya ya sa na zo na siya shi a yanzu shine wannan rate ɗin da yake 0.001 ɗin nan. An buɗe wannan ɗin shi ne, so nan gaba kaɗan zai koma asalin price ɗin shi 0.03. Kun ga na samu times 3 ɗin abin da na sanya kenan. In na sa $15, sai ka zo ka ce 15 times 3, wanda zai ba da kuɗi ne ba kaɗan ba. So abin da zan yi shine zan yi post wannan bidiyon, jan ɗauko contract address ɗin saboda kar na ɓata muku lokaci.
Yauwa na ɗauko contract address nashi, so zan yi exiting wallet ɗin domin in je nuna muku ku ga Magma ɗin. So a nan za ka zo ka danna wato add custom token. Kun ga idan nayi searching ɗin shi, za ku ga ba zan gan shi ba a nan wajajen. Magma. So sai ka zo wajen add custom token ɗin nan wajen, sai ka zo ka mai da shi BSC, Binance Smart Chain. Sai mu zo mu danna wato nan wajajen. Idan ka zo ka danna, sai ka zo ka danna wajen paste ɗin nan. Sorry, ya ɗan yi exiting, bari na dawo da shi daidai. Smart Chain, sai ka zo ka yi pasting a contract. Bayan ka yi pasting, sai ka zo ka danna wajen da aka rubuta paste ɗin nan, kun gane? To kun ga ya fito komai da komai nashi ya fito. Sai ka zo ka danna done. Bayan ka zo ka danna done, kun gani zai nuna muku wato asalin Magma ɗin da nake da tattare da shi. So bayan ya zo ya nuna ma shi kamar haka, sai ka zo ka yi back, sai ka zo ka yi searching ɗin shi Magma ko. Kun ga na riga na fito da shi a nan wajajen saboda dai in nuna muku ne kusan akwai shi ɗin, shi yasa ne wannan bidiyo ɗin domin in nuna muku. Wannan compounding ne da na daga cikin Magma ɗin suka tura min 3 a USD, wanda contract ɗinmu zai zo ya ƙara renew, wanda insha Allah idan ya zo ya renew ɗin nan zan rinka samun sama da USDT guda huɗu a duk rana. Kun ga Magma ɗin da nake yi muku bayani, kuma a can ina 10,000 da nake a compounding ɗin shi yana nan, na yi compound ɗin shi yana nan, yana ƙara ci gaba da ba mu earning a ɓangaren wato staking ɗin, kamar yadda na yi bayani a bidiyo na baya. So in kana so ka sai Magma ɗin, za ka zo kamar yadda na yi magana a haka, kamar yadda na tura muku link ɗin nan na cikin wannan bidiyo ɗin, za ka zo ka danna wajen buy. Bayan ka zo ka danna wajen buy, zai connecting wallet ɗinka, dama Trust Wallet, saboda muna cikin DApps. Sai ka zo ka danna wajen wato trade ɗin nan, sai ka zo wajen exchange. Idan ka zo ka danna wajen exchange, ka tabbata dama already kana da Binance Smart Chain a USDT a cikin wallet ɗinka, ko BNB ko USDT. Sai ka zo ka danna kamar yadda na danna max ɗin nan, za ku ga abin da zai bani kamar yadda nake nuna muku. To in ka zo siya a haka nan wajajen ɗin, kana so ka saya, ka cire wannan decimal ɗin kamar 6 ɗin nan, sai ka mai da ita kamar 4, ko kuma ka cire ta ka mai da ita kamar 5. Kuma in ka yi haka, ka danna swap. Kana danna swap, ka danna swap anyway. To in ka danna haka, shikenan, ka riga ka gama da shi. Sai ka danna haka. Insha Allah idan ka danna haka, kun gani already zai je ya siyan mun. So haka ake yin wato siyan waɗannan abubuwa. Idan har ka iya ka gane musu, za ka rinka wato samun alheri a duk abubuwan da kake yi na yau da za ka rinka samun alheri a ɓangaren wato wannan kasuwa. In dai ka iya wannan abun yadda na siya ɗin nan, shi kenan, baka da matsala, za ka rinka siyan duk abin da ka ga dama a ɓangaren wato wannan market ɗin. Ina fata an fahimta. So da wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading and goodbye.